Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 33. Bayan sun yi sallama, ya miƙe dogayen ƙafafunsa saman kujerar da take facing ɗinsa, yana latsa wayarsa, sai ga kiran Liman Baffa. Idanunsa ya rumtse yana furta, "Ya Hayyu ya Qayyum." Ya ƙarasa faɗa yana buɗe narkakkun gajiyayyen idanunsa ya picking call ɗin, yana kai wayar kunnensa tare da sallama a natse. Muryar Liman ya ji cikin faɗa yana faɗin, "Kana son ganin fushina a zahiri, Abdullahi?" Shatima cikin kamewarsa da ta zame masa jinin jikinsa ya ce, "A'a Baffa, a yi haƙuri, me na yi?" "Ban sani ba, tambaya ta kake me kai? To wallahi minti 10 na baka, kai sauri ka zo asibiti, ga mu Ummul Khair ta farfaɗo, banda rikici ba abin da take. Na hana a sake mata allura tunda ba a haka za ta dawwama ba. Na san ganin ka kawai zai saka ta dawo hayyacinta, kai ne zaka lallashe ta ta dawo daidai, kai ne zaka tsawatar mata, ba zai yiwu ba a yi ta mata allurar bacci, ruwanka, ka zo, ka zo yanzu." Ƙit ya katse kiran Shatima tun da Liman ya fara balbala masa faɗa, idanunsa rufe suke, yana jin yadda zuciyarsa take bala'in bugawa. Idanunsa wanda suka yi wani irin rikide wa ya buɗe, yana jin bala'in tashin hankalin kukan da Kairi take. An rasa mai shawo kanta da ta daina sai shi. Lips ɗinsa duka biyun ya shiga lasa saboda yadda suke bushe masa. Lambar Malik ya kira, bugu ɗaya aka ɗaga. Cikin ba da umarni ana umarni da kamammiyar muryarsa ya furta, "Malik, a fito da mota bakin gate, zan fita ni ɗaya." Yana faɗin hakan ya katse kiran tare da miƙewa tsaye. Bai canza kaya ba, waya ai mota kawai ya shiga ya ɗauko Hirami kawai ya shiga ya ɗauka ya yafa. Zaka rantse Shatima baƙin Balarabe ne saboda kyan da ya matuƙa, ga wani sahihin ƙamshi da yake tashi a jikinsa. Ƙafafunsa sanye da Italian slippers, a nutse yake takawa zuciya zuwa babbar farfajiyar gidan yayin da yake amsa waya da wani babban mutum cike da kamewa da fitar da lafazi akan tsari da sanin darajar ɗan adam. Tun kafin ya ƙaraso, Malik ya buɗe masa ƙofar ƙungiyar baƙar mota mai numfashi shiga yayi. Lokacin da yake sallama da mutumin da suke waya, ya amshi key ɗin motar ya kunna, ya ja ta ya nufi gate, wanda tun kafin ya iso gate an wangame masa katon gate ɗin. A nitse danna hancin motar waje, security suna ta ɗaga masa hannu. A nitse harba motar kan titi, cike da nutsuwa da ƙwarewa yake driving ɗin. Maryam ta fito cikin shirin tafiya hospital, sai zumuɗi take, tana son ko banza za ta ga Daddy Shatima a can, tunda ta kasa cire sa ranta, bata san me Allah ya shirya ba tsakaninsu. Ami ta kalle ta tana faɗin, "Maryam, duk shirin zuwa asibitin ne kamar zaki je wajen biki?" Maryam ta yi murmushi ta ce, "Kai Ami, da Abba yana kusa ki saka ya ce na je na goge kwalliyar fuska na ko. Nafisa, mu je, yi sauri ki ɗauko kulan mai dambun nama." Nafisa ta nufi kicin da saurinta. Ammi ta ce, "Ki shige ki gaishe min da Kairi, ɗazun tana ta baccinta har na gaji na dawo. Da safe za mu koma da abban ku, karfa ki zauna, kin ga dare ne da direba ya ajiye ku, kun gaishe ta sai ki juye." Maryam ta amsa da, "To Ammi, wai yaya Habib ba zai je ba kenan?" Habib ya ce, "Da safe zan biya sai na wuce school, ki gaishe ta." Nafisa ta na fitowa suka wuce zuwa farfajiyar gidan. Yalwawa Aziza sanye da riga da siket na atamfa shuɗiya, ɗinkin ya ɗame ta sosai, wani shegen shara-sharan mayafi ne guntu a gefen kafaɗarta. Tana zaune cikin motar ta ta murzaki tana nufar gate, ta saki music sai zuba uban horn take. Mai gadi ya buɗe mata gate, a guje ta fice daga gidan. Wani irin birki ta take ganin mota dab da gate ɗinsu ana mata horn. Parking ta yi a can gefen gate ɗinsu, bata fito ba, tana jiran ganin waye. Salim ya fito sanye cikin shigar ƙananan kaya ya nufi motar. Idanu ta ɗan zaro ta ce, "Wannan ba saurayin Kairu ba ne?" Glass ɗin motar ya ƙwanƙwasa. Aziza ta janye glass ɗin tana leƙo da kanta. 'Yan iska a kanta, sai kawai ta nuna bata san shi ba. Ta haɗe fuska tana faɗin, "Lafiya, Malam?" Salim cikin mamaki ya ce, "Aziza Ya'u, ni ne fa Salim Hisham, saurayin Kaira Abdullahi, wanda muka yi haɗaka wajen cikin burinmu Allah bai yi ba, Abdul ya rasu." Fuska ta sake haɗewa ta ce, "To ya kace kai ma?"
To ya kace kai ma ya rasu kace? Ai kuwa kaga ban da case da ku a yanzu. Murmushi ya ce, "Ok, tunda ba kya son sanin yadda Abdul ya rasu, bari ki ɗaukar masa fansa, sai an jima." Da sauri ta miƙa hannunta ta damƙo hannunsa tana faɗin, "Tsaya don Allah mu yi magana." Salim ya fuske hannunsa ya ce, "Idan kina buƙata biyo ni." Ya faɗa yana nufar motarsa, yana shiga ya tayar ya fisge ta ya bar wajen. Aziza wutar ɗaukar fansa da take ruruwa a cikin zuciyarta ya saka ta fuskar motar ta bayan Salim a guje. Kairi Clinic and Maternity. Yana shigowa bayan ya yi fakin a parking lot ya fito ya kulle motar ya nufi ciki a nutse yana karkaɗa makullin motar hannunsa. Duk suna zaune a reception ya isko su kusan su 10 har da liman da kansa, Inno, Munir, Alhaji Bilal, Hajji Hafsatu, Fauziya, Balaraba da sauransu. A nutse cike da girmamawa ya gaishe su, suna amsawa cike da kulawa banda liman da ya tsoke fuska yana faɗin, "Kai sauri ka shiga, baiwar Allah Bilkisu sai ita ɗaya take fama, ta rikice tana ta ce mu fito za ta shawo kanta, na san bakinta ba zai mutu ba sai ka shiga lamarin." Shatima ce da kulawa ya ce, "Allah ya bata lafiya, bari na duba," ya faɗa yana nufar hanyar da za ta sada shi da room ɗin da Kairin take. Tsaye suke tana riƙe da ita, ita kuma tana famar rusa kuka tana faɗin, "Wallahi mami ba zan zauna ba idan ba ku raba wannan auren ba, gwara kawai na shiga duniya ko na kashe kaina akan na zauna matsayin matar Daddy kishiyar mami. Duk da kuwa irin ƙaunar da nake muku ke da Daddy, wallahi da na zauna matsayin matarsa gwara na bar duniyar, wallahi ciwon zuciya zai iya kashe ni. Da me zan ci, da me zan ji rana zafi inuwa ƙuna?" Mami ta sake ta tana kuka ta ce, "Shikenan baby, tunda ban isa da ke ba, ni ce yau na nema alfarma kika ƙi min ko? Da ki zauna da mu gwara ki kashe kanki ko ki shiga duniya saboda kawai Shatima ya zama mijinki." Bango kai da ta dafe tana faɗin, "Eh mommy, ku yi haƙuri, wallahi ƙaramar ƙwaƙwalwa ta ba za ta ɗauki wannan tashin hankalin da rikicin ba. Idan kina so na kina ƙaunata kawai ki saka Daddy ya sake ni, ki aura masa, ki aura min ko kuturu ne ko makaho, kai ko maye ne ki aura min zan zauna akan dai na zauna da Daddy matsayin mijina. Don Allah mami ku tausaya min, ku raba auren nan." Juyowa ta yi jin azababban ƙamshinsa mai sanyaya zuciya ya gama cika ɗakin, wanda duk halin da take ciki ƙamshinsa baya taɓa bacewa hancinta. Da wani irin sauri ta toshe bakinta tare da rumtsa idanunta tana kau da kanta, jikinta na wani irin ɓari ta shiga bin bango tana son guduwa daga ɗakin sakamakon ido huɗu da suka yi da Shatima wanda ya shigo kusan minti 2 tsaye yana kallon su. Ƙafafuwanta ne suke neman gaza ɗaukar ta saboda wani fitinannen kallo da Shatima yake watsa mata. Hannayensa zuba a cikin aljihun jallabiyarsa, da ƙyar take ɗaga ƙafafuwan nata tana ƙoƙarin isa ƙofar. Da taimakon dafa bangon ta isa wurin. Jiri wani irin jiri ya kwashe ta saboda karkarwar da ƙafafunta suke yi saboda wani irin fitinannen kallon da Shatima ya maka mata. Kafin ta janye idanunta tana ƙoƙarin fisgo numfashinta wanda yake ƙoƙarin tsayawa cak. Zuciyarta wani irin bugu take, ta fashe da wani irin kuka tana girgiza kanta, idanunta a runtse ta yi saurin dafa handle ɗin ƙofar cikin ɗan saurin kuzarin da ya mata saura ta murɗa da niyyar buɗewa. Da wani irin taku ya ƙaraso wajenta, bai ce mata uffam bai ɗora tattausan saman key ɗin hannunsa da yake jikin ƙofar ya murza cikin kamewarsa ya magana. "Kar ki kuskure ki buɗe ƙofar nan," ya faɗa yana ƙoƙarin janye hannunsa daga ƙofar, wanda wajen rufewar dole sai da hannunsa ya taɓa nata. Ya saurin janyewa ya juya ya bar wajen. Cike da natsuwar sai yake takawa ya nufi wajen mami. Ta durƙushe tana kuka. Sunkuyawa yayi ya kama kafaɗanta ya miƙar da ita tsaye. Ya ja hannunta suka isa bakin gadon, ya ja kujera ya zaunar da ita, ya tsugunna gabanta yana goge mata hawayen fuskarta. Idanunsa a cikin nata yana mata wani sahihin kallo mai karya garkuwar jiki. A natse cike da kulawa cikin muryarsa mai taushi a hankali ya furta, "Ya isa haka, ba na son sake ji ko ganin wani kuka a nan kuma. Yanzu me kike so a yi?" Bilkisu dole ta haɗiye kukanta tana kallonsa cike da damuwa ta ce, "Mai abu baby, ka kamo ta ta zo kusa na mu yi magana. Na tsani kalmar sakin nan da take faɗa ko tafiya ta bar mu. Please ka yi wani abu kar ta samu wata matsalar ta kasa gane bayanin kowa. Dole fa kai ne za ka yi maganin rigimar nan, please." A natse buɗe bakinsa ya furta, "I know," ya faɗa yana Ya faɗa yana shafa gefen fuskar ta, ya janye idanunsa daga kallon ta ya maida kan Kairi wacce take ƙoƙarin buɗe ƙofar ta fice. Kalaman Anta Aisha suka dawo masa, ya saurin rintsa idanunsa ya buɗe cikin kakkausar murya ya ce, "Ummul Khairu, zo nan." Key ɗin da ta riƙe ta yi saurin janye hannunta, jikinta na karkarwa tsabar ruɗewa da tashin hankalin jin yadda daddynta ya kira ta. Shi ma baya ƙaunar ta yanzu. Duk borin da take bata jin za ta jure rashin Daddy matsayin uba ta bi duniya tana razana su ne don su ji tsoro su kashe auren. Ƙafafunta gaza ɗaukar ta suka yi, ta sutale jikin ƙofar tana rumtsa idanunta, ta fashe da kuka tana haɗe hannayenta ta ce, "Don Allah Daddy na, kar ka tsane ni saboda wannan mummunan ƙaddarar auren. Wallahi ni ma bana so. Kai ka fi cancanta ka zauna matsayin ubana, Mami uwata. Wallahi idan na rasa ku matsayin iyayena mutuwa zan yi saboda zuciyata bugawa za ta yi. Don Allah Daddy, ka taimaka ka raba ni da wannan auren. Na san za ka tausaya min, na kasance matsayin 'yarku ta har abada." Ta ƙarashe maganar cikin wani irin matsanancin kuka. Manyan fararen idanunsa ya lumshe ya buɗe saboda yadda yake jin zafin kukan nata ba wasa. Cikin muryarsa a natse ya ce, "Ya haka ne? Taso zo daughter." Cikin wani irin farin ciki da ta ji yana ratsa ta jin ya kira ta daughter, ta buɗe idanunta wanda suka kumbura, ta miƙe da ƙyar ƙafafunta suke ɗaukar ta, tana tangaɗi ta nufi wajensa tana kuka mai tsuma zuciya. Mami ta ɗan yi murmushin farin ciki ta miƙe ta nufi ƙofar don ta ba su dama su tattauna. Hannayensa ta ya ware mata tare da faɗin, "Welcome, daughter." Wani irin shigewa jikinsa ce tana sake sakin sabon kuka mai sauti. Ƙofar ta buɗe ta fice ta rufo daga waje. Ta jingina jikin ƙofar tana rufe idanunta kafin ta yi saurin saita nutsuwarta ta nufi ofis ɗinta. Hannayensa ya kulle bayan ta ya shiga bugawa a hankali cikin sigar lallashi. Cikin kamewarsa yana faɗin, "Ya isa kukan haka, ba na son wani kuka a nan kuma. Me kike so a yi yanzu?" Ajiyar zuciya ta shiga saukewa tana lafewa a jikinsa. Muryarta a shaƙe kalar tausayi ta ce, "Daddy, a raba auren. Ni yarka ce, idan bana matsayin yarka zuciya ta bugawa za ta yi. Haka jama'ar gari da sauran ƙasashen duniya za su tsine mana su ce na auri ubana. Mami kishiyata. Wallahi ba zan iya ba. Ka aura min ko waye ne, na amince Daddy." Ta faɗa tana sake ƙanƙame shi tana sakin kuka mara sauti. Shatima ya fesar da zazzafan numfashi ya janye ta daga jikinsa yana riƙe da hannunta ya nufi gadon yana cewa, "I know." Zaunar da ita yi saman gadon ya zauna kusan ta riƙe da hannunta ɗaya. Ɗayan yana share mata hawayen. Cikin kamewarsa a natse ce, "Za a yi yadda kike so daughter, amma sai kin nutsu. Ba na son ki sake jin wani kuka kuma. Ko bari akan batun, kar kuma na ji ko ganin kin ambaci batun wani aure tsakaninmu nan. Ki share maganar kamar ma ba a yi ba. Ki ci gaba da min kallon Daddy. Ba na son ki canza komai na baya, haka zai saka liman ya raba auren tun da dama shi ya ɗaura. Kar ki kuskura na kama Mami tana kuka akan ki, okay? Kin ɗaga mata hankali akan aure. Ki yi shiru, kar ki sake tayar da maganar, za ki ga abin da zan yi. Kin fahimci magana ta?" Idanunta masu haske da sheƙi wanda suka kumbura suka yi jajir ta kafa masa. Hiramin kansa wanda ya yi bala'in masa kyau ta sanya hannunta ta gyara masa tana kallon ƙwayar idanunsa. A shagwaɓe tana langabar da kanta gefe ta ce, "Allah Daddy, da gaske kake?" Cikin basarwa ya saki hannunta ya miƙe tsaye cikin kamilan muryarsa mai sautin daɗi ya furta, "But mu bar maganar tunda ina miki ƙarya, baby." Ganin yanayinsa ba wasa zai miƙe ta cakumo shi tana mannewa a ƙirjinsa ta sakar masa kuka. Shatima ya rintsa idanunsa cikin ransa yana faɗin, "Ya Rahman." Ƙoƙarin janye ta kawai yake tana janye ta yake ta ƙi tana kukan. Fisgo ta yana riƙe kafaɗinta cikin sigar lallashi ce, "Baby, ki natsu, kuka ki natsu, kuka kuka yayi yawa. Kuka kuka yayi yawa. Mene wai Kairi? Me ke damun ki ne? Bayan fitinar rigimar auren sai me kuma wai? Kina buƙatar saka min damuwa da kukan kin nan?" Ya mata tambayar yana tsare ta da kaifafan idanunsa. Abin da zai baka mamaki, baka isa ka gano asalin me a fuskar tashi ba saboda babu wani alamun ɓacin rai. Maganar kasa jure kallonsa dai tana sadda kanta ta tura kanta ƙirjinsa tana girgiza kanta tare da cewa, "Please Daddy, ka yi haƙuri, na amince zan yi yadda ka ce. Wallahi ba zan kuma tayar da hankalina ba. Ka aura min kowaye da ka ga ya dace da ni. Na daina kuka ko surutun, ni na warke ma sai goshina da yake min zafi. Mu tafi gida, ka yi haƙuri Daddy na. Kar ka shiga damuwa. Kalla kaga kamar ya kumbura goshina. Daddy, zafi nake ji, ka cire min zafin kaji." Ta faɗa cikin son ta saki kukan amma ta jure saboda ba za ta yi ba.
Ba za ta yi abin da daddynta zai shiga damuwa ba. Ta kamo hannunsa ta ɗora a goshinta. "Ya salam," ya furta, ya janye ta, ya zaunar da ita, ya ja kujera ya zauna yana riƙe kanta yana dafa goshin wajen da aka liƙa mata bandeji, ya shiga hura mata iskar bakinsa ya ce, "Akwai zafi ne, daughter?" A shagwaɓe ta ɗaga kanta tana kallon ƙaramin bakinsa yana hura mata iskar bakinsa mai fito da sassanyen ƙamshin minti. Kwantar da ita yana lulluɓe ta cike da kulawarsa a kanta. A nutse ya ce, "Bari na kira maminki ta duba ki, kin ji ko?" Hannunsa ta riƙo, idanunta a lumshe, ta cindo baki gaba tsabar daɗin ya kira mami mamarta ne. Ta ji sabuwar shagwaɓa ta zo mata. A nutse ya ce, "Me kuma?" Kai tsaye ta ce, "Daddy, shagwaɓa nake ji sosai. Allah ya saka Allah ya sa na zama Allah ya saka na zauna a matsayina na 'yarku." Kanta ya shafa, ya zara hannunsa da yake cikin nata yana gyara mata kanta cikin kamewarsa da kulawa kanta ya ce, "Oya, ki min shiru da bakin ki nan idan maminki ta shigo. Ki saka ma bakin ki linzami. Ba na son na ji bakin ki nan idan maminki ta shigo. Ko su Baffa, wallahi zan ɓata miki rai, okay?" Kai ta jinjina tana rufe idanunta da tsaye nufi ƙofar ya buɗe ya fice. Kai da ta miƙe zaune tana mai jin farin cikin da nutsuwa akan daddy na matsayin mahaifinta, mami mahaifiyarta. Kai sai ofis ɗinta ya nufa, murɗawa ya shiga, bai tsaya knocking ba. Tana zaune saman darduma ta gama sallar isha'i, kallon ta yake cike da ƙauna. Ya yi so ya zauna saman darduma yana matse ta jikinsa. Lafewa ta tana sakar masa kyakkyawan murmushi, ta shafi gefen fuskarsa ta sai da natsuwar ta. Murya mai taushi ta manna bakinta kan kunnensa ta ce, "Ya bebin mu, fatan ka samu ka lallashe ta, ta amince za ta zauna da mijina matsayin mijinta." Shatima wani yaryaji ya yi saurin janyo kanta ya rufe mata baki yana faɗin, "Oh my God, sweetheart, ki shiru, kin ga na lallaba ta, ina nan matsayin daddynta. Please karki wani mata maganar, share ta kawai." Mami idanunta ta lumshe tana goga tsinin hancinta saman tsinin hancinsa. Ta zagaye bayansa da hannayenta, ta zaro harshenta tana lasar lips ɗinsa tana sauke wani irin numfashi. Kallon ta yana sanya mata maganar Kairi su je ta duba ta, sai kawai ya ji shakkar mata maganar, ya rasa dalili. Gyara mata kanta yadda za ta ji daɗin yin duk abin da take so yana mai rungume ƙaramin kugunta. Nitse ya ji ta kamo leɓɓansa biyun ta riƙe cikin bakinta ta tura masa harshenta yana shirin tsotsa suka ji an turo ƙofar an shigo. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.